Da shi wallahi in ka bincika ya mun abubuwa sama da 10 wadda na shanye su. Baka mun abu ɗaya, biyu, uku mu rabu da kai. Ba mata na huɗu, ba ɗaya dan taɓa rabuwa da ita, ga sunan ‘'ya'yana 10 duk suna gidan. In ni ban da haƙuri, ya dan zauna da su? Amma mutane ba san haƙurin da nake yi ba, ban sani ba, ban sani ba. Suna ɗaukar alhakin mutane. Ni ka fassara ni da hasada. To me nake nema? Ga mun me nake nema. Ka san dai hasada abin da yake jawo ta, akwai neman mulki. To ni bana neman mulki. Akwai neman kuɗi, wallahi kuɗi ba su dame ni ba. Akwai neman abinci. To wallahi ni tun safe na kan kai hadare ban ci abinci, ko ba azumi nake ba. Ni na kan ci abinci ne kawai don na rayu, don kan na mutu. Abinci ba damuwa na ba ne. To na yi hasada kan me? In dai wannan shegiyar duniya ce, mushen jaki, yadda ka ganta haka da ka batta. An yi hasada kan me? Don ci abinci? Don abin kuɗi? An kawo mun kuɗin. Wannan gwamnatin mai ci yanzu ta ƙaura ba ta su kawo min miliyan 100 na ki ba. To wanda za a kawo masa miliyan 100 ya ki? A zamanin Jonathan miliyan 200 a kawo min kuɗin makamai na ki karɓa. To shi kuma ne hasada mawa in dai akan kuɗi ne. Allah sauwaka. Daidai nan dan ya kira ga wasu malamai